Subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayatillahi wal hikma. Ya Habibi Muhammad, ka tunatar da mutane abin da nake karantar da su na ambatona na Qur'ani, wanda na saukar da shi a ƙaroruwar rufin gidan Sayyada Fadima. Qur'ani a saman gidanta yake, ba zai shiga ba, don ita tafi Alqur'ani. Nana Fadima ce kawai wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa, in harshen Annabi harshen zati ne gaskiya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man azzaha faqad azzani, wanda ya kazantar da ita ya kazantar da ni, wanda ya fusatar da ita ya fusatar da ni, wanda ya ƙi ta ya ƙi ni. Dan me addinin musulunci ba nawa ba ne, nata ne. Fadima ne mai addinin musulunci. Yau an wayi gari duk irin cin mutunci da ba za a yi wa bawa arne a zamanin Muhammad Rasulullahi ba, an gwada wa Sayyidina Hussein karamallahu wajhahu. Muna kuma tabbatar da cewa da mai gyaran maganan da wanda hakan bai zama masa damuwa ba, ko ya kai annabi ainihin, ko ya kai girman Annabi Musa da Isa wa'inda suke kalilullahi, ya kai dukkan manzanni gaba ɗaya, gobe kiyama dan wuta ne. Domin me? Babu wani halittan Allah da zai fuskanci Allah in ba Muhammad Rasulullahi ba. Sayyada Fadima alaiha salatu wassalam, ranan da wannan al'amari ya samu, ɗaya daga cikin mutanen gidan sahabban Annabi waɗanda wai suka juya baya, ya kwanta ya yi mafarki ya ga Annabi da ainihin takobi ko wuka hannunsa da mutum 10 cikin waɗanda suka aikata Hussein wannan al'amari, Annabi ya yanka su. Fa ma bakat alaihi sama'u wal ardu, wannan aya ya sauka ranan wannan rana da ya kasance. Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu, annabi Yazidu fa ya ɗauki kan Husaini ma'azallah, ya je raulan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Muhammad, in zaka ishe wa Husaini, ya jefi kabarin Annabi da shi, da yake kai kafiri ne makiyin Allah, kana neman ka tsare magana zai tsaro yaya. Wai har bawa yana ɗaukan dangane cewa Muawiya yana da mafita. A ina? Ta ina Muawiya zai fita? Ai Allah cikin Qur'ani yana ce mana aminatun nasiba tasla naran hamiya. Wai su bayi sun yi imani sun bauta wa Allah, ƙarshen su jahannama. A gidan Muawiya ne, ka gane, aka ainihin rubuta wa Annabi wasiƙa sallallahu alaihi wasallam yana Madina, cewa min ainihin Aba Sufyan, min Aba Sufyan ra'isu ahlul Makka ila Muhammadu ibnu Abdullahi ar-Ra'i mazalla, ya kira Annabi mai kiwo. A gidan Muawiya ne aka ainihin kashe Sayyidina Hamza. A gidan Muawiya ne aka wulakantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kai kana neman tsarewa, to bari in faɗa maka abin da Annabi ya faɗa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune lokacin da shekarunsa bai kai yayi aure ba. Sai Muawiya da ainihin Aba Sufyan da ainihin yayansa Khalid suka fito, babansu na kan doki, yana kan ainihin raƙuma, ɗayansu na ja, Muawiya na koran raƙuma. Annabi da ya kalle su ya ce fal'anallahu tari'an wa qa'idan wa sa'idan. Allah ka la'anci wanda ke kan dokin da ke kan raƙumin da wanda ke korawa da mai jan igiya. Wannan harshen da ya faɗi wannan ba shine mai Qur'ani ba? Na tambaya, harshen daban ne? Annabi yana magana biyu ne? Gaba ɗayan abin da Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu ya same shi kan wannan juyayi, la'anan Annabi ne da yayi a farko ya sauka a gidan. Maulata Sayyida Sakinatu, Allah ya ƙara mata yarda, ‘yar Sayyida Fadima alaiha salatu wassalam, yayin da aka shigo da kan Sayyidina Husaini cikin Madina, aka kawo musu, ta fashe da kuka, suka yi kuka, suka yi kuka, ta ce wallahi ma ra'aitu kafiran khairan min Yazidu. Kafirin da yake Allah ya kafircewa Annabi ya fi Yazidu a wurin Allah. Zaka iya ɗaukan wannan magana? Sayyidina Husaini ne dan Muhammadu Rasulullahi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya sa apple a bakinsa zai mayar masa da shi a harshensa, kamar yadda tsuntsuwa take baɗata ainihin abinci. Sayyidina Husaini ne wanda aka masa wannan cin mutunci, ainihin Yazidu ya sa irin rana na Sahara aka fitar da Husaini a rana, aka ɗaure shi, ba ci ba sha ba.
Aka sanya Sayyidina Husaini radiyallahu ta'ala anhu annabi a rana, aka daure shi da sarƙa. Sayyidina Husaini yana roƙon ɗansa wanda ya zamo ɗan yayansa Hassan, Abdullahi ibn Sayyidina Hassan, yana hannunsa, yaron nan yana kuka. Sayyidina Husaini ya ce, ya ku halifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahabbansa, wa zai baiwa wannan yaro ruwa gobe kiyama bashi aljanna? Wani ya ce a bashi, ana bashi, ya sa takobi ya sare yaro. Sayyidina Husaini ne wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu diddigensu da dukkan abin da muratiban annabi ya zo da shi yana Husaini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihin daga kan cibiya na zuwa sama Allah ya samar da Husaini, da ƙasa zuwa ainihin ƙasa Sayyidina Hassan. Sayyidina Husaini ne radiyallahu ta'ala anhu annabi wadda annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gan shi sai ya miƙe. Yau an ɗauki Husaini an sa a rana, an ɗaure shi, an tube masa tufa, an masa yankan rago. Mutumin da yake ba musulmin kirki ba yana neman ba wannan magana. Dalili, wani dalili kake da shi a wurin Allah da manzon Allah? Su ne kaɗai wanda annabi ke ɗaukar ruwan wankansu. Su ne kaɗai wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidansa yana zaune, Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya shigo, annabi ya kama hannu Abdullahi ibn Abbas, kuma haƙuri miƙe zai. Sayyidina annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannu ainihin Abdullahi ibn Abbas yana jansa suka fita, sai ya ce wa iyalansa, duk wanda ya zo zan je gidansa ya rafa da makare biye, wanda ya zo da farko ya same ni, bayan mutum da farko kar kowa ya biye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jan ainihin Abdullahi ibn Abbas yana kuka, annabi yana tafiya yana kuka, rawar me yake da suna mayafin annabi yana ja a ƙasa. Sayyidul wujud da ya shi Abdullahi ibn Abbas bai san menene ya faru ba, shi ba sai fashe da kuka. Ya ga sun tunkari gidan ainihin Sayyida Fadima alaihi salatu wassalam, yayin da suka je daidai ƙofarta, annabi ya tsaya ya kuka, ya kuka. Ya ce, ya Ibrahim, ka san dalilin da ya sa na riƙe ka zo da ka? Ya ce, bayan wafatina, ‘yata Fadima za ta rashi inuwa na zama bayan ƙasa da mutane. Nana Fadima alaihi salatu wassalam da ita da zuriyarta za ta zama abun gudu da juyawa baya ga wanda Allah ya juya masa baya. Nana Fadima alaihi salatu wassalam za a yi wa jininta ainihin take, wato ganin daman kisa. Za a hana su shan ruwan da dabbobi suke sha da ainihin raƙuma. Abincin da ake shuka shi a ƙasa wanda yake najasa za a hana su ci, su da suke da alkawar sa wurin Allah. Nana Fadima za ta rayu duniya ba ta da mataimaki, babu mutumin da za ta rayu a duniya ba ta da mafuskanta ko alƙibla. Ya ce, yau zan faɗa maka, idan Fadima ta yi wafati, ɗaya daga cikin mutane ba wanda zai je janazanta. Sayyida Fadima ta yi wafati, mutum huɗu cikin dare aka binne ta. Me ta yi wa mutane? Me suka yi wa mutane? Me mutane suke so? Wani alƙibla ake so a fuskanta bayan alƙiblan da shi ne annabi ya fuskanta? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in gaskiya ka yadda shi ne ainihin rahmatun lil alamin, to ba shi ne rahaman ba, ita ne rahamansa. Domin me? Muhammadu Rasulullahi ranan ɗaurin auren Fadima shi ya ɗauki tulunta a kai. Annabi ne ya rataye jakanta. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasul wattaqullah. Kar wani ya wuce gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ran da za a kai ta, mata sun yi ado suna zaune, annabi ya shigo ya ce, yaya na gan ku yi ado? Suka ce, ya Rasulullah, fansar ranmu mun baka, za mu kai Fadima gida. Ya ce, ni ne Allah ya ce kai ta. Suka ce, to kai Allah ya ce kar a wuce gaban ka. Ya ce, banda ita, ita ya ce ta wuce. Kowa ba zai wuce ba banda ita, tana gaba, annabi Muhammadu yana binta, Allah kuma yana bayan su ko baya nan? Ko Yazidu ko su Hindu cewa zai gyara al'amarinsa, kai musulmi kar ka bi shi sallah, kar ka yi azumi tare da shi, kar ka ba shi yarka goyo. Dalili, saboda annabi ya hana. Dalili a gurguje, lokacin da annabi ya zo ƙofar Sayyida Fadima yana kuka, ya ce, Sayyida Fadima bayan wafati na duniya zai mata zafi. To tana cikin gida, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine jiki, ita ce zuciyarsa. Dan haka ta ji juyayin magana annabi, ta za ta fito ƙofa, ta buɗe ƙofa, annabi ganta ya shiru, ta ce, ya Rasulullahi, na ji abin da kake faɗa mishi. Annabi, kar kai bakin ciki, su wulakantar da ni, su tozartar da bayana, sai dai za su zo su sami na lahira. Daga duniya kuma mu za mu la'ance su. Dan haka nan annabi ya shiga, Sayyida Fadima tana abinci, ta gama, Ta rarraba, Annabi ya ce ki haɗa wuri ɗaya. Sayyidina Rasulullah yana cikin kwano, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, Imam Ali yana wurin, Sayyidina Hassan alaihi salatu wasallam yana wurin, Maulana Sayyidina Hussein yana ciki, ita tana ciki, sai Abbas ya shigo, suka zama na shida. Suna cin abinci, Annabi zai ɗauki abinci ya sa a gaban Hussein, ya sa a gaban wannan. Suka gama, Annabi sai ya ba da ainihin wani hadisi wanda kai mai sauraron wannan zama namu na juyayi za mu mayar maka da sakamako. Kana azumin Tashura da Ashura dan Annabi Musa, me ya hada ka da Musa? Menene ya hada mu da Musa? Ga dan Sayyida Fadima da aka musu ainihin kisan gilla, baka yi kuka ka zubar da jini, ka zubar da hawayenka dan su ba, ka je kana wa Musa. Menene ya dame ka da Musa? Eh, dan haka nan aka gama cin wannan abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga kai, sai ya ce wallahi haza izinin minni, wannan maganan da zan faɗe shi izini ne daga kaina. Ya ce shi'atuna, mabiyanmu, fazu fi duniya wal akhirati, sun rabauta duniya da lahira wa'inda suka bi ku. Dan haka nan an wayi gari yau, idan kana so ka gane alwaladu fa sirrul abihi, ɗa ne sirrin babansa. Husaini, Maulana shi a Husaini shi ayyuwan shayi shine sirri na Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Su ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ni Annabi ka hidimta musu jikinka da aikinka. Wata rana Maulana Husaini ruwan Allah tabaraka wata'ala alaihi wa ala alihi wasallam ya fito ranar Juma'a da Imam Ali karramallahu wajhahu da Sayyidina Hassan za su zo fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi da ya gansu sai ya miƙe, sai ya nuni da isharar hannunsa, ya ce su ne 'ya'yan aljanna, mamansu yar aljanna ne, babansu dan aljanna, kakansu dan aljanna, masoyin babansu dan aljanna, makocinsu dan aljanna, wanda ya so mai son su dan aljanna, kakansu ne Muhammadu Rasulullahi. Mutane suka juya, Annabi ya ce kowa ya gansu dan aljanna ne. Aka wace hahuna su ne wayannan 'ya'yan tagwaye guda biyu. Dan haka nan yayin da Muawiya ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni na ce masa alaihi la'anatu. Yayin da ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya tunkari Imam Husaini, in kashe ba su san gaibu ba, ƴaƴan tagwaye Annabi suka gaishiya suke sai su gudu. Ya kawo hadiya sun gudu, ya zo sun gudu. Abin ya dame shi, ya ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ban san raina na baka Annabi, ƴaƴan tagwayenka da kowa ke neman rahama a gare su, in na zo in ɗauke su in su suna gudu. Sai Annabi ya ce mishi ba komai. Wani lokaci ya tambaya, Annabi ya ce ba komai. Ya sake tambaya, Annabi sai ya ce bisa kana son ka san dalili? Ya ce suna ganin ainihin fitar ruhunsu a jikinka, kai ne za ka haifi ɗan da zai kashe gaba ɗayan Ahlul Baiti, zai kori Ahlul Baiti a Makka, ɗan da zai yi alkawari ba zai bar duniya ba sai ya ga ba Ali Muhammad bayan ƙasa. Shi kuma bai isa ba, babansa ma bai isa ba, mai goyon bayansa ma bai isa ba. Domin yau in Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ya koma baɗili, zuri'ansa sun kai guda nawa? Na tambaya, an san iyakansu? To dan haka shine ya cuci kanshi da masoyinsa, Allah kuma ba zai gushe ba wajen la'anansu. Dan haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka ji dalili. Ya yi kuka ya ce ya Rasulullahi, to yaya za a yi? Ya ce kar ka yi aure, matanka za ta haifa. Da ya je gida sai ya saki matansa. Daɗin mulki ya masa yawa, ɗaya daga cikin ainihin waziransa ya bashi ainihin shawara ya auri matan da bakarara, almanan bakarara wanda ba ta haihuwa. Yana aurenta, Annabi kuma zancen sa kaulul haq, yana kwanciya da ita ci ya shiga. Aka haifi Yazidu da zuwa su Halid. Dan haka nan ɗan uwa, ina muku ishara, kar ma ku abokanci mai suna Khalidu balle Yazidu. Duk inda kuka ji su ki su, domin me? Ka gane ko? Suna kama ainihin ragama ne na igiyan doki. Don haka babu mutumin da zai kasance bai yi wannan zama na juyayi ba, ya yi sallah bayan liman har zuwa ranar da zai koma ga Allah, sallah ya fara da komai. Ba ka ganin gobe kiyama kowa na neman ceto. Sai ya Fadima alayhi salatu wassalam an yi kiranta za ta fito, mazauna kiyama da manzo ko mursalin da baya wurin, akwai mala'ika da sammai da ƙasai ko rafila ala da baya wurin. Allah subhanahu wataala ya sa aka kira ce kowa ya sujada, kowa ya sujada ya ritsa idansa. Fadima za ta wuce, ta zo da rigar jinin ainihin ta'addanci da aka ɗanta, ta jefa shi gaban zati, ta ce ban shiga aljanna sai an karɓi wannan haƙƙi. Don haka nan da su da mabiyansu, albarkan Annabi din sallallahu alaihi wasallam da muratiban sayyidul ahl janna, Allah zai sakawa. Walallahu alaihim Wa ala jami' ahlihim ajma'in. Assalamu alayka ya Imam Husaini, assalamu alayka ya Imam Husaini. Da wannan ne nake miƙe godiya. Allah ya ƙara mana haske da ƙoƙari, a tsaya tsayin daka, ba wanda ya kama ƙarya a cikin ku sai gaskiya. Duk wanda ya riƙe abin da ba wannan ba, sunansa ya riƙe gairun wa gairati. Ka gane menene gairun wa gairati? Ba kun ce kuna juyayin nan dan mazanku da suka yi wafati ba, iyayen mata, ba dan ƴaƴanku ba, ba dan ainihin ƴan uwanku ko iyayenku ba. Kuna taya Nana Fadima baƙin ciki kan abin da aka mata, akan wanda ta ce mashi samaratul fuadi Husaini, ɗiyan bishin zuciya na. Ta kira su Maulana Sayyidina Husaini, ta ce masa kasil muhabbati, kofin shan soyayya na, duk wanda ya sha a ciki kuma ya sha soyayyan da na sha. Yau kuma an wayi gari wani zai fada kan ɗansa, wani zai fada kan siyasa, wani za a kashe shi akan son kansa, kowa da irin hanyarsa. Don haka man ahabba shay'an yukasir zikirhi, wanda ya so abu da gaskiya shine abun ambatansa. Duk idan akan Sayyidina Husaini ne ba za a shiga aljanna ba, kulle aljanna duk akai mu wuta ba komai. Ko ba ku amince da wannan ba? Don haka su muke so, muke son mahaifiyansu, muke son babansu, muke son jikokinsu, muke son masoyansu, muke son wanda ya imani da su. Allah kuma ya tsari tsakaninmu da dukkan wanda baya son su. Rana Imam Hussein, dukkan abin da ɗa yake ganin muratiba na diddigensa ya taka, shi ya take abin da ya wuce haka. Maulana Imam Hussein dan ya ce wa Yazidu, mahaifiyata Fadima ta fi mahaifiyanka. Babana Imamu Aliyu karramallahu wajahu ya fi babanka. Kakana Muhammadu Rasulullahi ya fi kakanka. Kaina ya fi kanka. Wai shine hujjansa. Waye uban Yazidu da ba za a fada masa haka ba? Yazidu wane ne Yazidu? Da wannan lafazi zai faɗa wa Allah abin da ya faru. Ni ma abin da nake sani da abin da ne imani, jahannama ma ta yi wa Yazidu da zuriya su kaɗan, ban san inda ma za a yi da shi ba gobe kiyama. Domin me? Tunda an sa mai laifi a jahannama, Yazidu kuma abin da ya fi ƙarfin haka. Ko a duniya yau ka ɗauki ɗan mutumin da bai da komai, ka masa, ka kwantar da shi, ka masa yankan rago, wannan mutumin ko ba wanda ya san shi, gwamnatin ƙasa sai ta maka yankan rago. Ko balantana wanda su ne sanin Allah, da su Allah ya san mu. Numfashinmu da cinmu da shanmu, ranmu da lafiyarmu, juyayinmu na wurin motsi da motsawanmu, billahi lazim ba sai ya nafa da ko iskan na wallahi ba zai aiki ba. Ba rana ba za a yi shi ba, ba za a yi dare ba, ba za a shuka a ci ba, ba za a ji ɗanɗano da tes ba, sai dan Fadima ta zo duniya. Gobe mu Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ba su ainihin jurewa da ƙoƙari, wayanda suke lafiya shi wa gabobi Allah ya saka musu da alkhairi. Dangane da kira wanda wancan shekaran ba mu ga mutane da haka ba, to Allah ya tabbatar mana da cewa za ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, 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 afwajan ila yawmil qiyamati. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.